So kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan ɗan gajeren hutu da muka je. Kafin a samu baƙin namu na gaba, za mu karanta saƙuna da kuka aiko mana. Za mu fara da saƙon Dauda Sa'idu Zaria, ya ce: "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya ƙara gaggauta fito mana da su Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki lafiya, alfarman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Sannan kuma za mu tafi daga Ishaq Mu'azu Ishaq Zaria, ya ce: "Salam, muna godiya ƙwarai da gaske Alwilaya TV Hausa." Sannan kuma sai Yusuf Wali daga Potiskum yake cewa ƙoƙari ko a kori Lawal Daura ko a bar shi, mu dai a sake mana jagoran mu kawai ba tare da wani sharaɗi ba. Duniya tana da iyaka, ku yi naku mu yi namu, ƙarshen al'amari na masu takawa ne. To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Yusuf Wali. Sannan kuma akwai Shamsuddin Idris Sharif yake cewa: "Salam Lawal Daura, dama Hausa suna cewa ƙarshen munafiki jin kunya. Insha Allah mai gidanka Buhari sai ya wulaƙanta fiye da naka. Allah ƙara wa jagoranmu lafiya, ya gaggauta fito mana da shi daga hannun azzalumai." To mun gode, Malam Shamsuddin Sharif. Sako kuma daga Abba Kwamfuta Potiskum yake cewa: "Assalam Malam Mustapha, barka da dare, ina fata duk ma'aikatan Alwilaya kuna lafiya. Allah muna godiya gare ka da ka nuna mana an tsare mai tsarewa. Buhari free Zakzaki." Daga Abba Kwamfuta Potiskum. To muna godiya, Malam Abba Kwamfuta. Sako daga Sale Haruna Nas Lafiya yake cewa: "Salam, gaisuwa ta musamman ga Oga Malam Ibrahim Musa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya." Daga Sale Haruna Nas Lafiya. Sako kuma daga Ibrahim Aliyu Baban Zakiya Zaria yake cewa: "Salam Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, Allah ya kara muku basira. Hakika Buhari ne ya auka mana a Zaria, kuma shi ke riƙe da jagoran Malam Zakzaki, don haka Buhari free Zakzaki kawai." Daga Ibrahim Aliyu Baban Zakiya Guri. Na muna tare da Barista Tayyib daga Bauchin Najeriya. Barista, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. An gama malam.
Barista, barka da shigowa a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare.
Allah.
Yawa barista, da yake muna tattaunawa ne kan abin da ya shafi wannan al'amari din da ya faru na kama shugaban hukumar 'yan sandan ciki Lawal Daura. Akwai abubuwa wanda wasu ke tunanin jami'an gwamnati ne suka fito da shi suna yadawa a kafofin sada zumunta na yau da kullum, cewa waɗannan abubuwa ɗin da suka faru a Zaria ko kuma ma da ke kashe-kashen da ke faruwa a Najeriya babu hannun shugaba Buhari. Wato shi wannan Lawal. To shi kenan dai, ita wannan matar ta shigo tsakaninmu, muna mata ban kwana kafin mu sake samu shi Barista Tayyib. To shi kenan, mun gode Malam Baban Zakiya Guri Zaria. Sannan kuma muna tare da Sale Haruna 'Yan Awaki Kano, yake cewa: "Assalam." Daga Sale Haruna Ɗorayi Kano. "Alwilaya, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuke bisa wayar da kan al'umma bisa zaluncin da aka yi wa Said Zakzaki hafizahullah." To muna godiya, Malam Sale Haruna 'Yan Awaki Kano. Sannan kuma daga Jawad Shafi'u Abuja ya ce, daga Jawad Abuja: "Insha Allah yadda aka cire mana Daura haka Buhari zai faɗi insha Allah." To shikenan, muna godiya da naka ra'ayin. Sako na gaba shine daga Abdullahi Mai Foto Potiskum, ya ce: "Salam Alwilaya, da fatan kuna lafiya, Allah ya dafa muku." Sako daga Abdullahi Mai Foto Potiskum. To muna godiya, Malam Abdullahi. Sako daga Salisu Dauda ya ce: "Salam Malam Mustapha, barka da ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV na Alwilaya, Allah ya gaggauta kwato mana Said Zakzaki." Sannan kuma sako daga Muhammad Haruna yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A isan man, ina isar da gaisuwa ta gare ka. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya fito mana da Sheikh Zakzaki ba da nisa ba, kuma shugaban harka Islamiyya Shugabanmu Sheikh Zakzaki, kuma Allah ya taimake shi. Na gode. To muna godiya, Malam Muhammad Haruna. To muna tare da Barista Tayyib. Barista, barka da dawowa. Yawa, ban san ko ka ji tambaya da na yi maka ba kafin waya ta yanke.
Lallai ban ji ba saboda matsalar network ɗin tun da kafin aka yi ruwa.
Na'am. To da yake ina cewa akwai saƙuna da muke karantawa da kuma rubuce-rubuce da wasu ke ta yi da ake ta yadawa cikin mutane na cewa dukkan abubuwan da suka faru a Zaria babu ko ɗaya wanda Muhammadu Buhari ko kuma shugaba Buhari yake da hannu a ciki. Duka waɗannan ayyuka ne na shugaban hukumar 'yan sandan ciki, wato DSS ko Lawal Daura. A matsayinka na lauya, a mahangar shari'a, shin wannan magana ɗin tana da mazauni wanda har mutane za su iya kamawa, ko ba ta da mazauni cewa shi Lawal Daura zai iya aikata irin wannan kashe-kashe a cikin ƙasa ba tare da shi shugaban ƙasa ya sani ba?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wato fara wannan tunanin ma tun farko ga mutum mai hankali to zai zama lallai yana wawatar da kansa ne. Tun da shi Lawal Musa Daura ba shi ya kawo kansa wajen ba. Da shi shugaban kasa Muhammadu Muhammadu Buhari kawo shi tare da amincewar majalisa. Suka amince kawo shi wannan mukamin ya ba shi. Saboda haka in an ce ma zai yi wani aiki ba tare da sanin shugaban ƙasa ba, to lallai wannan ruɗan kai ne. Sai dai in aikin da ke cikin gidansa. Amma idan aikin ƙasa ce, to lallai dole sai shugaban ƙasa ya sani.
To barista, da yake
Saboda shi aka kira shi da Commander in Chief of the Armed Forces.
Haka. Na'am, muna jin ka, barista.
Na shi sa aka kira shugaban ƙasa Commander in Chief of the Armed Forces. Duk da shi ke da manufa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yanzu shi ke da alhakin naɗa duk wani mai jagorantar soja ko mai wani mai mukami na ɗamara, misali ɗan sanda, shugaban 'yan sanda, IG kenan, ko kuma shugaban sojoji, kamar shi Chief of Army Staff misali.
Na'am. Na'am, barista, ban san ko kana tare da mu ba. To ga alama dai mun ƙara rasa layin shi Barista Tayyib kenan. Insha Allah da zaran mun same shi za mu sake dawowa da shi. To mun gode, Malam Muhammad Haruna Abbas, muna godiya ƙwarai da gasken gaske. Sannan kuma muna tare da Muhammad Sani Abu Turab Potiskum, yake cewa Assalamu Alwilaya TV Hausa, Allah ƙara haskaka mana wannan gidan TV. Allah kasance tare da ku da masu gudanar da shirye-shirye a gidan wannan TV na Alwilaya cikin al'amuransu na rayuwa. Free Zakzaki dole. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sako daga Nura Alhaji Sule Potiskum yake cewa korar Lawal Daura da gwamnatin Buhari ta yi wani sabon makirci ne domin kawar da hankulan al'umma akan kisan zalunci da mugunta da suka aikata a Zaria shekara ta 2015 akan almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki. Da sannu Allah zai tona asirin duk wanda ke da hannu akan wannan mummunan ta'asa. To mun gode ƙwarai, Nura Alhaji Salisu daga Potiskum, Najeriya. Sannan kuma wannan ya ce assalamu, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara wulaƙanta fajirai. Ya ce Buhari free Zakzaki, jagoran gaskiya. To muna godiya ƙwarai daga Sagiru Sa'idu Dutse da faɗin wannan ra'ayi naka. Sako daga Sambo Tunau Wurno ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malam Mustapha, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka ma da alheri. Nasihar da edita Ibrahim Musa yi wa 'yan dandalin sada zumunta ya kamata 'yan uwa su kiyaye. Lawal Daura free Zakzaki dole, daga Sambo Tunau. To Malam Sambo, shi ma Lawal Daura yanzu sai dai magoya bayan shi su ce free Lawal Daura.
Amma shi ma yana can tsare. To shi kenan, sako kuma daga Kabiru Ibrahim Zogana kenan, yake: "Assalamu Alwilaya TV Hausa, barka mu da warhaka." To shi kenan dai, muna godiya. Sako daga Hussaini Potiskum yake cewa, Hussaini Muhammad Aji Potiskum: "Gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya ƙara juriya da ɗaukaka ga ma'aikatan tasha Alwilaya TV. Gaisuwa Malam Mustapha da babban bako Malam Ibrahim Musa. Dama shiri ne wanda an riga da aka shirya domin ta'addanci. Mu mun san yaudara ce, zalunci ne wanda aka riga aka shirya, sai kuma yanzu suna neman wanke Buhari daga zalunci da suka aikata mana domin siyasarsa kar ta gurɓata. Duk suna haka ne saboda kau da tunanin mutane akan ta'addanci da suka yi saboda siyasar su. Buhari free Zakzaki." To muna godiya ƙwarai da gaske, Hussein Muhammad Aji. Sako daga Baban Ashar Lagos ya ce: "Salamu Alwilaya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka." Daga Baban Ashar. Muna godiya ƙwarai da gaske, Baban Ashar daga Lagos, Najeriya. To ga wani ya turo da wani faifan bidiyo. Kila su shi kanshi al'amarin da ya shafi wannan faifan bidiyo ɗin da mutane ke yaɗawa, kila idan abin in ɗan ƙara gyara ne, shine cewa yana da kyau 'yan uwa su yi la'akari da abubuwa wanda kila ba don kaga komi yana yawo a wasu wurare ba kai ma ka ci gaba da yaɗa. Wannan bidiyon da ake yaɗawa, wala Allah idan mutum zai koma kansu asalin shafin waɗanda suka fitar da bidiyo ɗin, zai gane ko na wane ne, ko wane gida aka yi al'amari ɗin, kuma yaushe aka yi al'amari ɗin. Wala Allah kila zai iya gane ba yadda ake yaɗawa ba haka bidiyo ɗin yake ba. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin nasiha da shi Malam Ibrahim Musa yi. Mu ma kuma muna ci gaba dai da kiran su al'umma na da cewa su ci gaba da tantance labari kafin su iya yaɗa shi. Wannan bidiyo ɗin da ake yawo da shi na hotunan kuɗi da aka samu a gidan wani daga cikin manyan Najeriya, yana da kyau mutane su koma shafin na su waɗanda suka fitar da bidiyo ɗin domin su gane bidiyon me ainihin bidiyo ɗin. To kuma yadda aka sanar da ni, muna tare da Barista Ishaq Adam daga Zaria. Salamu alaikum, Barista Ishaq Adam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nan barista, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare.
Na'am, barka ku dai.
Da yake mun samu labari cewa akwai yan uwa da aka saki a ranar Laraba da ta gabata a kotu, za mu so mu ji me ya faru, sannan kuma su wane ne aka saki. An kori karan ne baki ɗaya ko belin ne aka ansa daga gare su? Na.
To alhamdulillah, ranar a satin da ya wuce, a Litinin, Talata da Laraba, duka an yi kararraki, an yi cases na yan uwa.
Na'am.
So na ranar Litinin da Talata an ci gaba da case ne, ba a kai ga koran case din ba. Amma ranar Laraba wanda an kori case din ne gabaki ɗaya. Dama kuma duka yan uwa din da ake case din su suna beli, an ba da belin su, daga gida suke zuwa kotu. So na ranar Laraba wanda aka kora sisters ne, dukkanin su 11, waɗanda 'yan sanda suna cikin mota za su je wurin program, za su je wurin muzahara ta lumana ta neman a saki Said Hafizahullah. Saboda haka 'yan sanda suka tsare su, suka kama su, dukkaninsu mata ne. Suka wuce da su a SAS, daga SAS kuma suka kai su kotu. So a ranar da aka kai su kotu, muka nemi belin su, aka ba da belin su, aka daga karan zuwa watan 3, a watan 6 da ya wuce, watan 7 da ya wuce. Aka shiga, muka ce a kori karan, sai kotu ta ce.
A tun da ranar farko ne, saboda prosecutor bai zo ba, a sake ɗaga mishi, a sake bashi second chance. So aka ɗaga zuwa ranar Laraba 8 ga watan nan da muke ciki, na zai zama Laraba ta satin nan da ya wuce kenan. Don haka ranar da ta zo prosecutor bai zo ba, muka ce a kori karan, kuma nan take kotu ta amsa a roƙon lauyoyin yan uwa, ta kori kes na su abin da ake tuhumar su sisters ɗin da aikatawa. Su 11 ne, dukkanin su sisters ne mata.
Wato dukkaninsu mata ne kake nufi?
Eh, dukkanin su mata ne.
To kenan ba belin ne aka ba da ba dai, an kori ƙara baki ɗaya yanzu, alhamdulillah.
Eh, an kora ne ba beli ai duka gabaki ɗaya yanzu ba wanda ba da belin su ba, ma'ana ba wanda yake a hannun jami'an tsaro cikin yan uwa da aka kama yan April 6 nan na watan April. To duka an ba da belin kowa, ana daga gidajensu ne suke zuwa kotu. In an sa rana, ranar ta zo, sai yan uwa su zo kotu, sai a yi ci gaba da kes. To a irin ci gaba da kes ne an shiga na farko. A na farko shi lauyan yan soji, a lauyan yan sanda bai zo ba, muka ce a kori kes din. Sai kotu ta ce a tun da yau ne ranar farko da aka da bai zo ba, a ƙara ba shi uzuri. Aka ɗaga kes din. To ɗaga na biyun shine ranar Laraban nan na satin nan da ya wuce, ranar 8 ga wata. To still shi lauyan yan sanda bai zo ba, don haka sai muka ce kotu ta kori karan, kuma kotu ta yi haka nan take, ta yi watsi da karan, ta sallami su sisters din, ta kori kes din gabaki ɗaya kwata-kwata.
Na'am. To shikenan, ban san ko akwai wani abu da zaka so ka faɗa ba kafin mu yi bankwana, barista.
To sai muna buƙatar addu'o'i daga yan uwa, kamar gobe muna da kes, jibi ma akwai, sai kuma wato gobe mun Litinin kenan, da jibi Talata muna da shi, Laraba babu, sai Alhamis a wannan satin da za mu shiga kenan. So muna buƙatar yan uwa a addu'o'i daga gurin yan uwa. Allah ya taimaki muminai, Allah ya dora mu a kansu.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, Barista Ishaq Adam daga Zariyan Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske. Na'am. To masu kallo, mun saurari Barista Ishaq Adam kenan daga Zaria kan al'amarin da ya shafi ƙara ta 'yan uwa da aka shigar da kuma irin yadda shari'a ta kasance tsakaninsu da hukumar Abuja. Kuma alhamdulillah, mun ji yadda ita wannan shari'a din ta kasance. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar dai ga alama mun rasa shi Baris Tayyib a bisa wannan layi nashi. To za mu kasance muna karanta saƙunan ku har zuwa lokacin da za mu isa ga lokacin hutu, sai mu tafi hutu, sai mu dawo mu buɗe saƙuna. Saƙo kamar yadda na ce daga Habibu Zailani Darazo, yake cewa: "Salam Alwilaya TV Hausa, ina muku barka da warhaka, da fatan Allah ya ƙara kare mana ku ya kuma gaggauta fitowar sanyin idon mu Said Zakzaki." To muna godiya Malam Zailani daga Darazo. Daga group ɗin Alwilaya TV Hausa, daga Alkali Baffa, ya ce: "Salam daga Fatima Ahmad Baffa, jihar Bauchi. Allah ya taimaki Alwilaya TV, gamman free Zakzaki kawai, don yanzu haka, don yanzu aka soma insha Allah." To mun gode Fatima Ahmad Baffa daga Bauchi. To sako da kuma, to shikenan dai. Sako daga Saudatu Usman take cewa: "Salam daga yar uwarku Saudatu Usman, ina muku fatan alkhairi, kuma Allah fito mana da jagoran mu ilahi." To muna godiya, Malama Sauda. Wannan kuma daga Ibrahim, "Salam Alwilaya, kun salam Alwilaya, kun canza mini gari." To shikenan dai, wannan muhim ba abin nan ba ne insha Allah. To shikenan masu kallo, muna godiya ƙwarai da gaske dangane da saƙonan ku da kuke ta aiko mana a wannan dandamali.
A kasantuwar shi sautin mai gabatarwa ɗin babu kyau, ina fatan za a dai ci gaba da gafarta ta kan yadda shirin zai yake kasancewa. Za mu tafi hutu yanzu, kuma da izinin Allah in mun dawo za mu buɗe layi, ku ci gaba da kira kuma ku tofa naku albarkacin baki ɗin. Sannan kuma za ku iya ci gaba da aiko da saƙonan ku insha Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, iji Allah. Duka wanda yake da san Allah na gaske ba za ya tozarta ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Duk mai ƙaunar Rasulillah ko mai san auliya da mai son bin rijalullah, ya bi mai da'awa zuwa Allah, Ibrahim Zakzaki shugaba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya ku jama'a, mu zam lura, rayuwar mu tana cikin haɗura, an yi wa addini kangara, addini kawai ake ta kira amma ba shi ake so ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ba mai burin biɗar lahira, kowa burinsa dai naira, talakawa sun zamo shara, komai sai su ake dankara, washi ba za su ci uffa ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Wasu malumai kwasu ki kira a bi wannan gwamnati fajira, hadisai duk su jejjera, su ja aya su yi fasara bayan da ilahu ke nufi ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Sarakai sun zamo hoto, malamai na bi suna koto, talakawa na ta yin kwanto, sai ga El-Zakzaky ya fito ya ce bai yarda a yi haka ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Allah shi ne ya tashi shi, izini na jihadi ya bashi, kariya ta sadika ya bashi, sai dai a buga a ƙyale shi, Ibrahim Zakzaki baba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Sunansa a yanzu ya ɗaukaka domin da awarsa ce tsarkaka, wasu malumai suna suka, mun san hasada suke yi maka, an baka abin da ba a basu ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Malaman nan duka sun san ka, a littafai sun ga zancenka, ɗan Fodi ya yi bayaninka da su farka da duka sunanka, ba wanda dukansu ba su san shi ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya ce bayansa da mujaddidi da zai zo, jarumi abidi, sarkin yaƙin Imam Mahadi, zai zo kuma zai yi ta jididi, ni ban taɓa jin mutum kamar sa ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya ce zai zo a ƙarnin gane, har shekara ya faɗa haka ne, suna nasa Ibrahimu ne, Sharafuddin laƙabi nasa ne, ku saurare ni bai.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan karo na ƙarshe na cikin wannan shiri, wanda kuma insha Allah za ku iya kiran layi ko kiran waya domin ba da taku gudunmuwa ɗin.
Amma kafin mu samu kiran waya ɗin, zan ci gaba da karanto da saƙunan ku wanda kuka aiko mana hankali a hankali insha Allah, har zuwa lokacin da za mu samu kiran naku kamar kowane lokaci. Daga Yusuf Madaki Bauchi yake cewa, salamu Alwilaya, sannunku da ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Free Zakzaky dole. To mun gode, Malam Yusuf. Sannan wannan kuma sako daga Rabi'u Gilima ya ce shi kam Lawal Daura ya fara ganin sakamakon mummunan aikinsa tun a duniya. Sauran azzalumai ku ba da himma, shi malam Allah ne ƙarfinsa, kuma shi zai yi maganin ku duka. Yan uwa mu dage da addu'a. Malam Mustapha, a tashi lafiya. To mun gode ƙwarai, Malam Rabi'u. Sako daga Aisha Marafa Misau take cewa, assalamu Alwilaya TV, Allah ya taimake ku ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya gaggauta kwato mana jagora mutum. Malama Aisha, muna godiya. Sako daga Bilal Sokoto ce, assalamu Alwilaya TV, abin da 'yan Najeriya ba su sani ba shine ba za su samu sauƙi ba. To muna tare da Shehu a kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Shehu.
Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, ya ayyuka?
To alhamdulillah, Malam Shehu, barkanmu da wannan lokaci.
Masha Allah.
Na.
To babban dai saƙon da nake son dama isarwa shine lalle kan mu yan uwa wanda ke riƙa mana da malam shine wato Janar Buhari.
Na.
Ko da a ce sun insha Allah, ko da a ce Lawan Daura da suka riga suka kama shi, wannan suna ƙoƙarin kamar yadda kuka yi bayani su diribilin da kwakwalen mu ne, to har abada mu wanda ke riƙe jagoran mu shine Janar Buhari.
Gaskiya ne.
Kuma ba za mu taɓa yafe masa ba insha Allah, kuma addu'an jagoran mu za ta kama su kamar yadda yake cewa hukuncin Allah muke sauraro tsakanin mu da su. Muna fatan Allah subhanahu wataala gaggauta saka mana.
To muna godiya.
Allah ta'ala kuma yawa dukkanin ma'aikatan ku na Alwilaya albarka, muna jin daɗi da isar da wannan sako da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Shehu, Allah ya saka da alkhairi. To kuma yadda ake cewa muna tare da Muhammad Rabi'u. Malam Muhammad Rabi'u, assalamu alaikum.
Mustapha, ya hidima, ya haƙuri, ya ayyuka?
To alhamdulillah, Malam Muhammad Rabi'u.
Na Malam Mustapha, kana burge ni kuma Allah tabbatar mana da jagoran albarkan manzon Allah da iyalan gidan shi.
To Allah ya karɓa addu'a malam.
Wannan rikicin 'yan sandan farin kaya da shugabanni, Allah ya ƙara da tsakanin su, Allah ya haɗa su da Buratai yadda suka haɗa, Allah ya ma sai Allah ya haɗa mashi irin wannan hushin tun nan duniya kayan lahira.
To muna godiya.
Allah kuɓutar mana da jagoran mu albarkan manzon Allah da iyalan gidan shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Magana waje tare da mu da shi wallahi.
To muna godiya ƙwarai, Malam Muhammad Rabi'u. To madalla. Muna tare da Malam Munir Ibrahim. Assalamu alaikum, Malam Munir. Malam Munir Ibrahim, da fatan zaka kashe sautin talabijin ɗin ka saurare mu ta layin wayarka.
Ok, to yayi. Malam muna. Yayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, muna farin ciki da wannan shirye-shiryen da aka yi mana fa.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Munir.
Da Allah ya taimaka.
To mun gode ƙwarai, Allah ya karɓa addu'a.
Allah ya shige mana gaba.
To muna godiya ƙwarai. To an ce muna tare da Ahmad Sani daga Wasai. Malam Ahmad Sani, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Mustapha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gwagwarmaya, ya ijtihadi?
To alhamdulillah, malam.
Ya fama da mu da haƙuri da al'amuran gwagwarmaya?
To alhamdulillah. Na'am.
To Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma shi Lawan Daura Allah ya saka masa da abin da ya kudurta. Allah ya so sakawa tun daga nan duniya. Allah kuma ya mayar masa da aniyansa tun daga nan in bai tuba ba har zuwa lahira insha Allah rabbi.
Na'am.
Sannan ina godiya da Malam Shehu da ya mana kyakkyawan fata akan tsinan nan. To dai ba fata muke mu tsine masa ba, amma Allah ya riga ya san manufar mu, ya cutar da mu daga farkon sa har ƙarshen sa, ba ma fatan masa alheri da shirya. Janar Buhari kenan. Allah ya mayar masa da al'amar.
To muna godiya. Muna tare da Malama Umma Sani. Umma Sani, idan tana bisa layi. Assalamu alaikum.
To na'am?
Hello?
Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, muna ji, Malama Umma.
Malama Nusaiba ce daga Kano, Najeriya.
To bismillah. Na'am.
Dama abin da 'yan uwana musulmai dai duka na Najeriya, wannan mun san makirci ne na mutanen duniya ga ɗaya, Amerika da Saudiya. Sun yi haka ne suna so su yi amfani ne da Lawal Daura su wanke shi Muhammadu Buhari. Mu kuma Allah Ta'ala ya san kowaye ya yi mana, kuma dama koyaushe shi muke kai wa ƙaranmu. To ko ma waye, ko Lawal Daura ne ko Buhari ne, insha Allah muna zuba ido, Allah zai mana hukuncin abin da suka yi mana.
Na'am, gaskiya ne.
Mu dai 'yan uwa mu ƙara juriya da addu'a kawai shine namu.
To
Allah ya gaggauta mana jagoran.
To Malama Ummu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Buhari daga Kaduna. To sai an jima, mun gode. Malam Buhari daga Kaduna, muna maka salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Na Malam Buhari, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam Mustafa, barka da warhaka.
Almajiri Malam Buhari.
Ya aiki a ijtihadi?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Na'am. To hello?
Na'am, bismillah Malam Buhari.
Na'am. Nace ni dai abin da zan faɗi dai a wannan bayani shine wani maganar Lawal Daura ko waye da waye, maganar da muka sani wanda yake tsara mana da jagoran mu shine Janar Buhari.
Na'am.
Duk wani abu da ya faru alhaki yana kansa ne, saboda in har bai sa ba, babu yadda za a yi wani mutum personal daga a cikin ƙasa ya sa ya aiwatar da wani abu don kansa ba tare da sanin shugaban ƙasa ba. Da fatan Allah ya gaggauta saka mana jagoran mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Muna tare da Fatima daga Guru. Malama Fatima daga Guru, assalamu alaikum. To ga alama layin Malama Fatima ya tsinke. Sako daga Muhammad Awal Husainiya ya ce salamu Alwilaya TV Hausa, Allah ya gaggauta kwato mana, Allah ya gaggauta kawo mana mummunan ƙarshen waɗannan azzaluman da ma na duniya, na Najeriya da ma na duniya baki ɗaya. To muna godiya ƙwarai daga Malam Muhammad Awal Husainiya. Sannan sako na gaba daga Abdullahi Ibrahim Barnawa Kaduna ya ce salamu Alwilaya, ina muku fatan alkhairi. Yanzu dai Allah ya kama Lawal Daura, saura Burutai a Salafi. To muna godiya. To ga Aisha Misau tana ta kira a wannan layi din, wannan ba shine layin kiran mu ba, sai a koma ga layin mu wanda yake rubuce a bisa abin. Muna godiya ƙwarai da gaske. To muna tare da Malam Ashiru Muhammad yana bisa layi. Assalamu alaikum. To layin shi ya tsinke Malam Ashiru Muhammad, da fatan zai sake kira. Na'am. To shikenan, za mu tafi sako na gaba wanda ya fito daga Mustapha Kareti Potiskum. Yake cewa assalamu, Allah ya taimaki ma'aikatan Alwilaya, kuma Allah ga wata fito mana da jagoranmu Sheikh Zakzaki. Muna tare da Malam Ismaila Abba. Malam Ismaila, assalamu alaikum.
Ismaila Hassan.
To Sama'ila Abba, assalamu alaikum.
Hassan, Hassan.
To Sama'ila Hassan, assalamu alaikum.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barkan mu juna Malam Sama'ila.
Barka da ƙoƙari Malam Mustapha. Allah ya saka muku da dubun alheri.
To Allah ya karɓa addu'a.
Allah ya ƙara hasken Alwilaya, ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun fir'aunonin wannan zamanin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya karɓa addu'a. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Sama'ila Hassan. Na'am. To ga wani Sama'ila Yusuf daga Nijar nan ya aiko. To muna tare da Muhammadu Buhari. To Malam Muhammadu Buhari, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ga wata malam, barkan ku da aiki.
Almajiri Malam Muhammad Buhari.
Alaikum salam. Malam, abin da za mu ce ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya sanya alheri ya kai gaban annabi. Kuma ba abin da za mu ce ga wannan abubuwan da ke faruwa sai dai mu ce Allah ya mayar musu da kyau.
Malam Muhammadu Buhari, da za ka taimaka ka ɗan kashe sautin talabijin ɗinka, wala Allah kila da sai mu fi jinka.
To shikenan, muna tare da Musa daga Mubi. Musa daga Mubi, salamu alaikum. Malam Musa daga Mubi. Na'am. To shi ma waya shi ta tsinke, Malam Musa daga Mubi. Da fatan su masu kallo idan za su taimaka su kira ɗin, sai su yi ƙoƙari su kashe sautin talabijin ɗinsu ko kuma su fita daga inda shi talabijin ɗin take, sai su kira mu yadda sautin ba zai riƙa shigowa cikin wani ba. Na muna tare da Ɗanlami direba daga Potiskum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Mustapha.
Na Malam Ɗanlami.
Barka da dare, ya ƙoƙari, Malam Mustapha?
To alhamdulillah, Malam Ɗanlami.
To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To amin, Allah ya karɓa.
Ubangijin Allah ta'ala ya ƙara kawo mana ƙarshen makiya sai na ciki da na waje. Allah ta'ala ya ɗaukaka mu da ɗaukaka Alwilaya ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara sai lafiya, ya bashi kariya a dukkan inda yake, kuma Allah ya gaggauta kwato mana. Allah ya ƙara karya azzalumai.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa addu'a. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. To ra'ayin Malam Ɗanlami direba kenan. To muna tare da kuma Malam Abdulhadi Musa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Allah ga su Allah, sannun ku da ƙoƙari.
Na'am, Malam Abdulhadi, bismillah.
Malam, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari, malam.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abdulhadi.
Masha Allah. Shi gaskiya abin da za mu ce a dangane da Lawal Daura.
Na'am.
Abin da zan ci mai yawa kawai dai mu ci gaba da mu dage da addu'a. Fatan Allah ya muna sakaya tsakanin mu da waɗannan mutane.
Na'am.
Gaskiya. Allah dai kawai haka zan gaya. Fatan Allah ya tabbatar da mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Fatan Allah ya tabbatar da mu.
To mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya. Muna tare da Malam.
Tashi lafiya.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, za mu ɗan je hutu mu dawo insha Allah ba da daɗe wannan ba. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu. Na'am.
Duniya tilas a barta, hanya da yawa cikinta, da yawa wasu sun azurta, sun samu rabo zamanta, masu addini cikinta, su wa'yannan sun rabauta, da shahada suke azurta.